الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya wanda ya nuna mana wannan rana, wacce ita ce Malam Sheikh Sanusi Abubakar Asadu Suna Amore yake gabatar da karatun wannan littafi mai suna A Alamus Sunna Al-Manshura li'itiqadi Ta'ifatun Najiya Al-Mansura. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa malam lafiya, Allah maɗaukakin sarki ya saka mashi da alkhairi. Irin waɗannan maganganun da kuka ji ana yi, wallahi ba ana yin su ne don a more ba, ko don jin daɗi, ko don a ci mutuncin wani, a'a, sai dai a yi kawai liyahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana, ko kuma linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iya. Da haka akramaka Allahu, Allah ya saka da alkhairi. Waɗanda aka kira aka yi musu nasiha, Allah maɗaukakin sarki ya ba su ikon yin aiki da abin da malam ya gaya musu. Lokacin da muke shigowa, kamar da malam ya ce mun kawo ziyara, akwai tafiya muka yada zango nan wurin insha Allahu ta'ala. Lokacin da muke shigowa akwai wata magana wadda na ji yayi, wacce magana ta ɗauki hankali na ƙwarai da gaske, cewa wannan ƙasar Najeriya Allah maɗaukakin sarki ya yi mana ni'ima, musamman a can baya-baya idan ka koma, ni'imar da babu wata ƙasa a duniya da Allah maɗaukakin sarki ya wa ni'ima sama da wannan ƙasar tamu. Yanzu kuma ga mu cikin ukuba. Ni dai ban san wata ƙasa da ake karɓar kebura ake cin kwakwa irin wannan ƙasar ba. Gaskiya ban san ta ba, ko da akwai ta ne ban san ta ba, aka maka lahu. To me ya kawo haka nan? Akwai lokacin can baya mun sani akwai tsohon sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Bitrus Gani, cewa yayi yana ganin in ma akwai Allah to Allah ɗan Najeriya ne, saboda ni'imar da Allah maɗaukakin sarki ya yi a ƙasar nan. Duk duniya duk abin da ake shukawa yayi a wata ƙasa, to ƙasar nan ana shuka shi yayi. Duk abin da kake nema na tattalin arziki wanda yake sasanin duniya akwai shi a Najeriya. Akwai man fetur, akwai gwal, akwai roba, akwai koko, akwai ƙarfe, akwai dawa, masara, makani, gwaza, gero, duk Allah ya yi a cikin ƙasar nan. Amma dai ni'imar wasu 'yan tsirarun mutane ne suke amfanuwa da ni'imar. To muna zaune lafiya cikin aminci, daga nan Sokoto za ka ɗauki mota sai ka yi sallar isha'i ka ce Kano za ka je, ko Maiduguri, ko Gusau, ko Kaduna, ko Abuja, hankalinka kwance, ba ka jin tsoron komai. Haka za ka bigi dare ka ce za ka je. Yanzu zai yiwu? Yanzu nan ana dab da sallar isha'i, akwai wanda zai iya kama hanya ya ce Kaduna zai je? Babu shi. Me ya kawo haka nan? Ayar da malam ya karanta mana nan yake cewa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'umillahi fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'una. Laifin da suka yi, walaqad ja'ahum rasulun minhum fakadzabuhu fa akhadhahum al'azabu wa hum zalimuna. Allah madaukakin sarki ya ce akwai wata alƙarya, Allah yana buga misali da wata alƙarya wacce ta kasance mai natsuwa, tana da natsuwa da aminci da security, ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin, arzikinta yana zo mata ragadan ai sahalan, sauƙaƙe, min kulli makanin, ta kowane ɓangare, ga man fetur, ga noman kaɗa, ga dawa, ga masara, ga gyaɗa, duk abin da ake so Najeriya tana da arzikin ta ko'ina yana zo mata a sauƙaƙe. Fakafarat bi an umillahi, sai suka mutanen ƙasar suka kafirce wa Allah, sai Allah maɗaukakin sarki ya bi masu wato uquba da kafircin da suka yi. Fa azaqaha Allahu libasal ju'i, sai Allah ya ɗanɗana masu tufafi na yunwa, wal khawfi, da tsoro da insecurity. Duk inda ka je kana tsoron a ɗauke ka. Saboda mi? Saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Laifin mi suka yi? Allah ya ce wa laqad ja'ahum rasulun minhum, haƙiƙa manzo ya zo masu daga cikin su, fakazzabuhu, suka ƙaryatar da shi, fa akhadhahum al'azabu bima kanu yaksibun, sai Allah ya kama su da azaba saboda abin da suka kasance suna ƙaryatawa. Wallahi wa'azin nan da malamai suke yi, saboda son zuciya ko tsallake iyaka a ƙaryatar da wa'azin, to yana daga cikin abin da ke kawo musiba da azaba a cikin ƙasa.
Duk ni'imar da ƙasa take da ita, da arziki da tattalin arziki da alkhairi duk yadda ke cikin ƙasa, idan aka kama ƙaryatar da masu wa'azi da saɓon Allah maɗaukakin sarki, to haƙiƙa a jira zuwar ukuba ta yunwa da fatara da bala'i, sai Allah maɗaukakin sarki ya kawo shi a cikin wannan ƙasar. Allah maɗaukakin sarki ya tsare. Shi yasa ƙasar Saba'i ta isa misali ga mutane. Allah maɗaukakin sarki ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru la. Allah ya ce baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Fa a'radu fa arsalna alaihim saylal armi wa baddalnahum bi jannatayhim jannataini zawatai ukulin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil. Allah ya ce zalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur. Allah maɗaukakin sarki ya ce hakika labarin ƙasar Saba'i ya kamata ya zama mana aya, ya zama mana darasi, ya zama mana wa'azi. Wannan ƙasar suna da gonaki guda biyu, ɗai ta ɓangaren yamma, ɗai ta ɓangaren nan. Suna da gonaki guda biyu manya-manya. Gonar guda tana zo musu da abinci, tana da part na abinci kala-kala, duk abin da kake so akwai. Ɗayan gonar kuma kayan marmari, duk abin da kake so akwai. Akwai duk abin da kake buƙata na marmari akwai. Sannan da aka ce baldatun tayyibatun, malamai suka ce babu wani gari a duniyan nan da ya daɗin garin ƙasar Saba'i, saboda ko rana ba a yin rana mai cutarwa, ba a yin zafi mai cutarwa, ba a yin sanyi mai cutarwa, suna da waida tsaka-tsakiya. Gari ne mai daɗi, ko ba fanka ba AC za ka rayu, za ka kwanta cikin ɗaki zafi ba zai dame ka ba, za ka fita waje sanyi ba zai dame ka ba. Ga garin mai daɗin zama, wa rabbun gafur, sannan ga ubangiji mai gafara. Fa'aradu, Allah ya ce suka bijire, suka kama saɓan Allah da aikata kaba'ira. Allah ya ce sai muka aiko masu mamako na bala'i na dam, ya ƙona duk wannan gonakin da suke da shi. Sai muka mai masu goriba da magarya, suka zama shine abincin da suka koma suna ci. To haka Allah madaukakin sarki yake. Wa kazalika akhadhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalimatun inna akhadahu alimun shadid. Haka nan rukon ubangijin ka yake idan ya kama alƙarya wacce take azzaluma, to lallai rukon ubangijinka ruko ne wanda yake mai ƙarfi, mai raɗaɗi, mai zafi. Allah madaukakin sarki zai yi. Don haka ana nuna min lokaci yayi. Sheikh Malam Sanusi Abubakar Asadus Sunnah, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Abinda na faɗi daidai, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu lada, kuskure kuma Allah maɗaukakin sarki ya shafe shi. Kamar yadda na faɗa cewa wallahi ba ana faɗin waɗannan maganganun ne don a more ba, kishi ne da tausayi na halin da al'umma take shiga. Wannan yasa kuke jin malam yana faɗan irin waɗannan maganganu. Don haka dama ko cikin annabawa haka suke, akwai annabin da yake maganar shi tana da sauƙi-sauƙi, tana da taushi-taushi, akwai kuma annabin da yake da zafi-zafi. Ina fata an fahimta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka wa'azin shi yake, inda ya kamata a yi zafi a yi zafi, inda ya kamata a yi sanyi kuma a yi sanyi. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.